Injiniya Abubakar Bichi, shugaban kasafin kuɗi na Najeriya, irin ayyukan da yake yi na ci gaba a ƙaramar Bichi, na zo in ƙara jaddada wa al'ummar ƙaramar Bichi da kuma al'ummar jihar Kano gaba ɗaya, domin al'ummar ƙaramar Bichi suna fata na alkhairi ga Injiniya Abubakar Bichi, musamman 2027, wadda insha Allahu duk wata kujera da yake buƙata a Najeriya ko a Kano, insha Allahu al'ummar ƙaramar Bichi shirye suke su ba Injiniya Abubakar Bichi gudunmawa. Tun da ake a ƙaramar Bichi ba a taɓa samun wanda ya yi ayyuka na alkhairi irin Injiniya Abubakar Bichi ba, Abban Alkhairi Bichi First. Su al'ummar ƙaramar Bichi shaida ne irin ayyukan da yake yi a ƙaramar Bichi, musamman irin su tituna wanda aka yi a dukkan mazaɓun da suke ƙaramar kuma Bichi. An yi titi, an yi makarantu, sannan akwai ayyuka waɗanda suke kamar gina asibitoci da aka yi waɗanda suke a mazaɓu, da kuma masallatai da ake yi a mazaɓu. Wa'annan abubuwa duk wanda yake a ƙaramar Bichi ya san cewa Injiniya Abubakar Bichi shi wannan ayyukan kuma shi yake yi. Hatta al'ummar jihar Kano ma fata ma suke mai domin ya fito takarar gwamna a jihar Kano a 2027, domin irin yadda suke ganin Bichi ta canja matuƙa da ayyuka na alkhairi wa'anda al'ummar jihar Kano shaida ne.
To Ɗanlami, 'yan jam'iyyar taku fa sun ce ɗan takararsa a shekara ta 2027, a Sanata Barau Jibrin Maliya, a matsayin wanda zai musu takarar jam'iyyar APC a matsayin ɗan takarar gwamna. Kai kuma yanzu ka ce Abba Kabir Bichi shine zai zama ɗan takarar gwamna a shekara ta 2027. Anya kuwa?
Ai mu al'ummar ƙaramin Bichi da kuma al'ummar jihar Kano shine musamman mu ayan al'ummar ƙaramin kuma Bichi, duk wata buƙata ta Injiniya Abubakar Bichi in dai ta zo za mu yi ta. Don haka ina mai tabbatar ma cewa Injiniya Abubakar Bichi wakili ne wanda ko a ina zaka iya nuna shi ka baki ji ka ce wannan wakilin ka ne a ƙaramin Bichi da kuma al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Su shaida ne irin yadda yake shimfiɗa ayyuka, saboda shi Injiniya Abubakar Bichi duk abin da zai bayar a ƙaramin Bichi zaka ga ninkawa ake yi, ba ɗaya ake ba, ninkawa ake yi.
To Ɗanlami, ko dai kai ma ka karɓo tsari ne shi yasa ka zo da wannan batutuwa?
Ai al'ummar ƙaramin Bichi ba magana karɓo tsari bane ba. Ai shi Injiniya Abubakar Bichi mutum ne wanda baya nuna bambanci ko ra'ayi wani abu, duk abin da zai bai ɗaya yake yi. Musamman yanzu akwai ɗalibai waɗanda aka ɗiba sama da mutum 197 waɗanda suke a Bayero University, waɗanda yanzu akalla yanzu an biya musu kuɗin makaranta. Akalla wannan kuɗin sun haura kusan miliyan 25.
Ɗaliban nan Fa an cewa ka sani wa ya san ka aka yi a ƙaramar hukumar Bichin nan, ba wai 'ya'yan talakawa aka ɗauka aka ba wannan tallafin karatu ba.
Ai ina mai tabbatar ma wa'annan ɗalibai 'yan asalin ƙaramin hukumar Bichi ne kuma 'ya'yan talakawa ne waɗanda ake so a taimakawa, domin ina mai tabbatar ma duk wanda yake a ƙaramin Bichi ya san cewa Injiniya Abubakar Bichi yana kishin ƙaramin hukumar Bichi kuma yana son talakawansa. Kuma ina mai tabbatar ma cewa a yanzu da zaka je kai kuturin ka nawa, zaka tabbatar da cewa abin da nake gaya ma na cewa Injiniya Abubakar Bichi shi yake ɗaukar nauyin ɗalibai waɗanda suke 'yan asalin ƙaramin Bichi, musamman in aka zo ɓangaren 'yan sakandare, akwai waɗanda ake ba littafai da kayan aiki na karatu. Aƙalla yanzu Injiniya Abubakar Bichi ya ɗauki malamai na makaranta da na sakandare da na firamare waɗanda suke temporary a ƙaramin Bichi, an ɗauki sama da mutum 300.
Ɗanlami, ɗaliban nan fa suna jin ka.
Ai ina mai tabbatar ma cewa a ƙaramin Bichi, in dai ka ce Bichi, to magana ake ta injiniya, kuma an tabbatar cewa injiniya in ya ce zai abu zai yi, abinda ma bai ce ba ma yana yi a ƙaramin Bichi.